To, assalamu alaikum warahmatullah. Farawa da iyawa kafin mu yi nisa, ku ɗauko mun jan masara nake buƙata, ko kuma in ce mata yellow, ko kuma jar dai jan masara. Sai ku zuba min ita a cikin frying pan ku fara soya min ita. Ga wanda suka fara shigowa gidan nan, wanda in yau ne farkon shigowar ku, in ba ku yi subscribing ba, ku yi subscribing kuma ku latsa alaman ƙararrawa domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa. Yau kuma abincin yara ne za mu nuna muku yadda ake yi, saboda abubuwa sun yi tsada yanzu. Bayan an riga an gasa min wannan masara ta riga ta yi ja, sai a ɗauko min gero. A surfe yake ko kuma a'a ba a surfe yake ba, wannan surfaffe ne kamar yadda muka yi shi domin ya tafi. Sai ya kasance shi ma an ɗora min shi cikin wannan frying pan ɗin ba tare da sauƙi ba, tare da wuta wadda take wuta ta sama-sama. Sai a ci gaba da motsa shi ana juya shi. In aka juya shi za ku ji ya fara tashi, ma'ana ya ƙamshinsa yana fitowa, duk wani ɗan maiƙonsa da yake ɗan jikinsa yana fitowa da dai sauransu. Bayan an riga da ya yi ja kamar yadda kuke gani, sai a ajiye mishi gefe, sai a ɗebo min shinkafa. Wannan da kuke gani tsakin shinkafa ne wanda muke da shi don mu nuna muku, amma za a iya yi da shinkafa fara ta tuwo ake yi, ba wadda aka riga aka zauka ta ba, a'a, ba mu son dafaffiya. Wadda ba a kai ga dafa ta ba ita ma sai ta yi ja kamar yadda kuke gani. Sai a ajiye gefe guda, sai mu ɗebo alkama, ma'ana ƙama. Idan aka zo ita ma alkama za a zuba ta ne cikin wannan frying pan ɗin kamar yadda kuke gani. Za a ci gaba da soya ta ana gasa ta, za ku ji tana ƙanshi, tana ƙamshi, ƙamshi mai daɗi. Ita ma a wannan time ɗin sai an ga ita ma ta canza kalarta daga kalarta da take da na farko, ma'ana kalarta ta ɗabi'a ta koma ja. Ana nan sai a sauke ta, sai a kawo mana jar dawa ko kuma farar dawa, wanda ya samu a nan shi za a yi amfani da shi, amma mafi yawanci an fi sa jar dawa, yauwa, domin tana ƙara lafiya sosai. To shi ma sai a ci gaba ana soya shi, sai an tabbatar da ya riga da ya soyu ya yi ja, sai shi ma sai a sauke shi. Kar dai fa a mance da yi mana subscribing da kuma latsa alaman ƙararrawa domin samun ire-iren waɗannan abubuwan akai-akai. Daga nan gurin kuma za mu samu dabino mu busasshe, inda so samu ne mu ɓare mu cire masa 'ya'yansa, shi ma sai mu ɗan zuba shi a frying pan ɗin. Ba za mu bar komai ba a wannan, wannan ba kamar sa baya ba ne ba. Shi wannan abinci ne na yara, duk wasu abubuwa na jiki sai an riga an ƙara matso su an fito da su. To kamar yadda kuke gani ga dabinon mu nan gurin ya riga da ya gasu, gashi nan har wani ma ya riga da ya fara amma baƙi. To yanzu yanzun nan za mu je filin yadda za mu je mu haɗa waɗannan kayayyaki. Akwai aya ita ma, duk da dai ban nuna muku yadda ake soya ta ba. Daga nan sai mu ɗauko mazubin mu wanda yake madaidaici wanda za mu wannan haɗa kayan mu. Na farko dai ga kamar yadda kuke gani gashi mun zuba shinkafar mu, ita ce ta farko a na zubawa. Na biyu kuma sai muka kawo geron mu, shi ma muka zuba shi kamar yadda kuke gani. Sai kuma muka kawo jan masaran mu ko kuma yelon masaran mu, bayan mun riga mun gasa ta ta yi ƙamshi muka kawo ta, muka kawo kuma alkama kamar yadda kuke gani muka zuba. Sannan kuma bayan mun riga mun zuba alkama sai muka kawo cocoa oats. Kun gani shi ba an soya shi ba, kawai in aka soya shi a gwangwani kawai a zuba shi. Sannan ban nuna muku ma soya gyaɗa ba, gyaɗa ma daman ita muna da ita a soye, shi yasa muka ɗauko ba mu nuna muku ba. Sai muka zuba dawar mu ita ma a kai kamar yadda kuke gani. Sai kuma mu kawo biskit namu mai kyau ko kabin, shi ma sai mu haɗa da shi. Wannan ana yi ne saboda yaronka ko ƴaƴanka za ka ga sun yi tuɓul-tuɓul, tubarkalla, za ka ga sun sharshar. Daga nan sai mu ɗauko wannan dabino. Bayan dabino ba za mu ƙyale haka nan ba, sai mun kawo aya. Dole ne sai an ɗan zuba aya ko yaya ne, domin ita kamar gishiri ce a cikin abinci. In aka zuba tana ƙara wa amma duka recipe ɗin, amma tana ƙara taimakawa recipe ɗin wajen yin aiki da gaugawa. Daga nan to ba za mu ƙyale shi haka ba, sai mu juya shi mu tabbatar da gabaki ɗaya kayanmu sun cuɗu da juna, saboda kar mu je wajen niƙa wani gurin ya fi wani, a'a, ko kuma mu je wajen yin blending. To sai mu tabbatar da cewa duka kayanmu sun haɗe kansu duka gabaki ɗaya kamar yadda kuke gani gashi nan gurin duka mun haɗe, mun harhaɗa kayayyakinmu. Yaro tun daga ɗan shekara 4 ko kuma tun daga ɗan shekara 3 ko kuma tun daga ɗan shekara 2 abin da ya yi sama duka har ɗan shekara 11, wannan lafiya lau ne kuma ba wai baya da wani illa a jiki. Yaron ka za ka gan shi yayi fresh, yayi kyau, yayi fes fes, yayi ɓulɓul, kuma ba yunwa ba tamowa a jikinsa. In ƙara maimaita, kar ku mance da yi mana subscribing da kuma latsa alaman ƙararrawa domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa da waɗannan abubuwa da muke kawo muku akai-akai. To bayan an riga an gama wannan, to za a iya niƙa abin in ga mai blender zai iya niƙawa a blender, in kuma grinder gare ka ila za ka iya niƙa. Kun gan shi nan bayan mun riga mun grinding ɗin shi ya riga da ya yi laushi, ya yi tiɓis. Wannan fa ba tankaɗewa aka yi ba, a'a, mun riga mun niƙa ne a haka, kuma ba a tankaɗe shi, in ya yi laushi kawai shi kenan. Ya ake yin amfani da shi? Ana ɗiba ne kamar cokali biyu uku yanayin yaronka, sai a riƙa dama masa. Idan aka dama masa sai a riƙa sanya masa madara da ɗan siga ɗan kaɗan wanda bai kai ya kawo. In kuma yaronka ma zai iya sha a haka da madara, falillahi alhamdu. In kuma irin wannan madarar ce ka siya.
Wadda muke ce mata da Hausa majinar Bature. To shi kenan, sai a riƙa amfani da ita mai zaƙi. Shi kenan, sai a riƙa ɗan zubawa yara suna sha. Tuni cikin 'yan kwanaki kaɗan za ka ga yaronka ya yi dumur-dumur, duka jikin shi za ka ga ya yi shar-shar, ya yi dumur-dumur, alfarma Annabi da Alƙur'ani. Kar a mance da yi mana subscribing da kuma latsa alaman ƙararrawa. Ni Adrakana ina godiya.
Arrumana zuma ce wadda ba ta maganin sanyi. Arrumana zuma ce wadda ba ta maganin zafi. Arrumana zuma ce wadda ba ta sauko da ni'ima. Arrumana zuma ce wadda ba ta maganin bushewar gaba. Arrumana zuma ce wadda aka yi ta ta matsin ciki da waje. Ita dai tana matse gaban mace gangam, ma'ana in and out tightening. Saboda haka mai buƙatar ɗaiɗaya ko kuma sayen sari, ga nambar WhatsApp ɗinmu na a ƙasa. Allah ya sa mu dace.